Ɓangarorin ƙungiyoyin Ahlus Sunna sun buƙaci gwamnatin jihar Kano ta fito ta bayyana matsayarta kai tsaye game da kalaman Malam Lawan Triumph da ake zargi. Kazalika sun yi zargin kalaman mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, a matsayin kalaman tunziri, haka zalika kalamai ne masu illa, kuma yake ƙoƙarin siyasantar da wannan al'amari. Ɓangarorin ƙungiyoyin addini, ɓangaren Ahlus Sunna ƙarƙashin Markazul Khulafa'ur Rashidin, a taron manema labarai da ta gudanar a wannan rana na ranar Litinin 29 ga watan 9 na shekarar 2025, ta bayyana kiranta ga gwamnatin jihar Kano kai tsaye.
Lajnatu Du'ati Sunna, Sunna Preachers Committee, Markazul Khulafa'ir Rashidin, Sharaɗa Phase 2, Kano, kan jawabin mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano. Ana mai karantawa Professor Muhammad Muslim Ibrahim. Mu gamayyar ɓangaren Ahlus Sunna wal Jama'a da ke jihar Kano mun kira wannan taron manema labarai ne domin isar da muhimmin saƙo biyo bayan kalamai masu tayar da hankali wanda mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya yi a jiya Lahadi 28 ga watan 9 miladiya 2025, inda kalaman na shi mataimakin gwamna kai tsaye suke nuna siyasantar da hukuncin da kotu ta yi wa Abdul Jabbar Nasiru Kabara bisa kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan magana ta mataimakin gwamna tana da babbar illa, don haka ya zama wajibi mu ja hankalin al'umma akan ta, domin tana hukuntar da dukkan ƙoƙarin da malamai da limamai da ƙungiyoyin addini suka tsaya kai da fata suka yi bisa bin ƙa'idoji da matakai na shari'a da kotun addinin musulunci ta bi gabanin zartar da hukunci don kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma kalaman nasa ba su dace da abin da al'ummar jihar Kano da yake wakilta suka tsammata daga gare shi ba. Hakan ya sanya zargi mai ƙarfi da shakku a zukatan mutane, tamkar gwamnati tana da wata ɓoyayyar manufa akan fito da Abdul Jabbar ba bisa doron doka ba, sannan da zargin cewa hakan shine makasudin jingina wa Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu tuhumar yin badanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Matsayar wannan gamayya: na ɗaya, mun yi watsi da duk wani yunkurin siyasantar da al'amarin tauye martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowace fuska. Na biyu, muna kira gwamnatin Kano ta fayyace matsayarta a fili akan kalaman mataimakin gwamna.
Kamar yadda kuka ji, sun bayyana zargin cewar kalaman mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, da ya gabatar a jiya Lahadi 28 ga watan 9 na shekarar 2025 da ya yi a masallacin Juma'a da ke Goron Dutse yayin wani taro da ya gudana, kalamai ne da suke ƙoƙarin bayyana ko kuma siyasantar da al'amuran da ya shafi hukuncin da aka yi wa Abdul Jabbar. Suka ƙara da zargin cewar wannan dalili ne ma ya sanya suna zargin ake ƙoƙarin jingina wa Malam Lawan Triumph waɗancan kalamai na ɓatanci ga shugaban halitta, wanda suka bayyana cewar gwamnatin ya kamata ta daina wannan al'amari kuma ta fito ta faɗi matsayarta domin dai al'umma su san wa za su zaɓa nan gaba. Kuma wannan yana zuwa a daidai lokacin da kwamitin shura na jihar Kano da gwamnatin jihar Kano ta samar yake ci gaba da gudanar da ayyukansa na ƙoƙarin tantancewa da tsefe gaskiya da kuma tattara bayanan da ya kamata kan zargin da ake yi wa Malam Lawan na kalaman ɓatanci ga shugaban halitta. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Jama'a, wannan yanayi da muka samu kanmu, mu ƙara zage dantse, mu ja daga na hana waɗannan abubuwan ci gaba, na nuna damuwa da tashin hankalin akan waɗannan, kamar yadda malam yi mana bayanai daga jami'in gwamnati. Kamar yadda aka sani, wannan magana tana nan hannun majalisar shura a yanzu. To kar mu cika maganganu yanzu, musamman ni a matsayina na mataimakin gwamnan jihar Kano. Ya kamata mu saurari majalisar shura. Na tabbatarwa da dukkan masoya ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.